Assalamu alaikum jama'a masu sauraro, barkanmu da warhaka, kana barkanmu da sake kasancewa a wannan tasha tamu mai suna Hausa Magic TV, tashar da kan zagaya lungu da saƙo domin kawo muku labarai na gida da ma duniya baki ɗaya. Kar ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa domin ta hanyar haka ne za ka ci gaba da kasancewa da labaranmu da zarar mun ɗora. Wasu matasa 'yan kasuwar Kantin Kwari ta Kano a kan hanyarsu ta zuwa birnin Aba da ke jihar Abia da ke kudancin Najeriya. 'Yan bindigar sun tare matasan waɗanda dukkaninsu 'yan jihar Kano ne a kan hanyarsu ta zuwa Aba cikin daren Lahadi. A cewar ƙungiyar matasan Arewacin Najeriya ta kasuwar Kantin Kwari da ke Kano, matasan sun tafi garin Aba a ranar Lahadin da ta gabata don su yi siyayya da niyyar komawa Kano a makon da muke ciki. Sai dai ƙungiyar ta ce suna cikin tafiya sai wasu 'yan bindiga da ake zargin masu garkuwa da mutane ne domin neman kuɗin fansa suka harbi tayar motar safa da suke ciki, suka kuma yi awon gaba da wasu sauran fasinjojin da kimaninsu ya kai mutum 50. Kar ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta hanyar haka ne kawai za ka kasance.